Ahmad Sani.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Gafata malam, muna neman afuwa da mun katse ka saboda masu kallo su dan huta. Sai mu dawo mu dora.
Insha Allah.
Na'am, kuma muna magana akan abin da ya shafi rabe-raben ta'amulin da su malaman suna suka yi da ita wannan ruwaya mai cin mutuncin manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam a zahirinta.
To, da yake darasinmu na yau wala Allah yana da ɗan nauyi, Ibn Shahid, ban sani ba ko kalmomin da nake amfani da su za su iya isar da saƙon da nake so in isar.
Insha Allah.
A dunkule, a takaici, malaman sunna a iya bincike na da suka zo sun kasu kashi biyu akan ta'amuli da wannan ruwaya ɗin ko kuma wannan hadisin.
Haka. Ruwaya da ta zo a Bukhari. Haka ne.
Wasunsu suka nuna cewa wani abu ne da zai iya yiwuwa a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sihiri ya kasance irin wannan yanayi.
Wa iyazu billah. Wa iyazu billah.
Kuma wasunsu ma har sukan ce ai wannan hadisi muttafaqun alaihi ne. Wani abu ne da isnadin shi ya inganta. Ƴan uwa masu kallon mu su lura da abin da nake faɗi.
Eh.
Me yasa suka yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai kasance haka?
Alaihi wa alihi wasallam. Saboda isnadinsa da shi suka dogara, in ya inganta ruwaya ta inganta.
Saboda isnadi. Shikenan. Wasu daga cikin malaman, Allah ya musu albarka ya ƙara musu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka zo suka dubi tudun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka kalli ayoyin Alƙur'ani, suka ɗauko wannan hadisin suka ɗora shi akan Alƙur'ani, suka ce bayan da za a yi mai yadda da wannan hadisin.
Soyayya. Alaihi wa alihi wasallam. Eh. Alaihi wa alihi wasallam.
Ko da ko Buhari ya naƙalce shi, ko da isnadin shi ya inganta, suka ce wannan hadisin batili ne.
Dan yayi karo da Qur'ani. Haka ne.
Daga cikin ayoyin Alƙur'anin da suka kawo, suka ce Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ya yi alkawari zai tsayar manzon Allah daga sharrin mutane. Allah kuma alkawarin da ya yi a sake ya yi shi, bai ce banda abu kaza da abu kaza ba, bai ce iya wani lokaci ba.
Haka ne. Kuma bai ce iya wani lokaci ba.
Kuma wannan aya suna cewa ta sauka ne tun a farko farkon aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Idan ya tabbata haka ne, ta sha da sihiri. Saboda haka waɗannan malaman suka ce wannan hadisin batili ne, ko da isnadin shi ya inganta. Me yasa?
Baya da ƙima.
Ya saba ma Alqur'ani.
Haka ne. A nan isnadi bai da wata ƙima.
Isnadi baya da kima. Kuma insafi ga duk mutumin da yake girmama hankalin shi, bayan da za a yi yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance irin haka.
Gaskiya ne. Wa alihi wasallam. Shi mai inganta abin da za a ce babansa ne haka ƙila da sai a yi faɗa da shi.
Bayan da za a yi, Malam Abdullahi, ɗauki misali, da yanzu yammacin Turai za su zo su yi fim daidai da wannan ruwaya ɗin,
Subhanallah, subhanallah.
su samu wani daidai da wannan ruwayar su yi fim, me al'umman musulmi za su ce? An zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Iyazu billah. Alhalin mu al'ummar musulmi su suka fara.
Wala in kuma ka yi magana sai a ce ma ya zo a Bukhari, kuma isnadin shi ya inganta.
Suka inganta shi.
Wannan kuma yan uwa masu kallon mu su yi haƙuri, Allah ya sani ba na da ƙasa, ba ina so in ci mutuncin Bukhari ba ne, na Imamul Bukhari ba, kada wani kuma ya ɗauka ina nufin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Haka.
Lala, ba ina so in ci mutuncin Imamul Bukhari ba ne. Wannan na da yake bahasinmu da muke ciki yana da dangantaka da hadisi, kuma nan gaba za mu ci gaba da yin shi ne, ba mun ƙare ba.
Haka.
Akwai buƙatar isnadi kawai baya wadatarwa, baya warware matsala.
Gaskiya ne.
Baya warware matsala. Yanzu ka kaddara Turawa su yi, me za a ce? An zagi manzon Allah.
Wallahi kam.
Kar ka je can, ka ɗauki wannan ruwayar ka cire sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka sa na Khalifa Abubakar ko Umar, Usmana, a ce littattafan Shi'a ya zo.
Alaihi wa alihi wasallam.
Da yanzu duniya sama tana neman ta faɗo, an zage khalifofi.
Ma lokacin
Yanzu da a ce littattafan Shi'a ne suka ce an yi ma Khalifa Abubakar sihiri, da yanzu kaji salafiya suna ihu da kuwa.
Iyazu billah.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun dage kada an yi mishi sihiri.
Sai
Amma ka ce ya saba mu Alqur'ani, za su ce ba dai wannan Alqur'anin ba, je ka nemo wani Alqur'ani. Ko su kira mutum dan bid'a, ko su kira mutum da menene, mulhidi.
iyazu billah.
Wata 6 manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce wai yana haka.
Wa iyazu billah.
A wannan wata 6n ba mu sani ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana fita waje ko baya fita.
Kaga dole annabta za ta tsaya cak.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana fita waje, a waje yana ganin irin wannan abin ko baya gani? A cikin wannan wata 6n Allah yana yi ma manzon Allah wahayi ko baya yi mishi?
Idan Allah ya mishi wahayi a irin wannan yanayin, wanda yake ganin kamar yana ta'amuli da mata, haƙiƙani baya yi da su, yana da sauƙi wahayin da aka yi mishi ya menene? Ya manta da shi. Wato akwai tambayoyi masu yawa wanda ba zai yi ba kawai saboda isnadi.
Kawai a ɗauki ruwaya aiki da ita.
Ke su. Wannan wani abu, musamman makarantar salafiya, wallahi Malam Abdullahi, ni a iya bincike na da fahimtata, ba wai kawai saboda isnadi ba ne, lala, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Akwai abu a ƙasa.
Da wani sahabi ne aka yi magana da shi akan wannan, da salafiya sun kawo tawili ya kai 313 akan su kare wannan sahabin. Amma da ya zama alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, su Ibnu Hajar a sharhin shi na Sahihul Bukhari, wasu sun ce wata 6, wasu sun ce kwana dare 40. Za mu iya jam'in su Maulana, aka yi jam'in su suka yi kusan shekara 1 manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana haka Maulana.
Ya ma tabbata kawai. Wa iyazu billah.
Saboda wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kowa ya inganta.
Kana magana muttafaqun alaihi ne.
In yarda da shi.
Kuma wannan ba ina da awa ba ne, mutane su bibiyi sharhin malaman salafiya kan wannan hadisin. Me yasa? Saboda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Amma da wani sahabi ne, da sun nema mishi mafita. Wala Allah wani ya
Irin sahabban da suke su dan irin su Imam Ali ne su ma za a tabbatar ne.
La la, Imam Ali da manzon Allah da ma ai hukuncin su ɗaya.
Iyazu billah.
Za mu buga misali, Malam Abdullahi, shi ma yan uwa su lura, bana da kasadin cin mutuncin kowa. Wannan a matsayin misali ne cewa idan gaskiya ne duk abin da isnadin shi ya inganta za a yi ta'amuli da shi irin yadda suka yi wa ta'amuli da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan hadisin. Ya kamata duk wani hadisi da ya zo a cikin Bukhari su yi ta'amuli da shi irin wannan. Amma sai aka canza salo. Akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka ce la, ba wani abin da zai hana yi manzon Allah sihiri, yayi watanni yana a cikin wannan yanayin, wanda ya ce manzon Allah ba zai kasance haka ba dan bid'a ne, mulhidi ne, ya nemo wani alqur'ani da ba alqur'ani, wa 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 ila akhir alqa'ima.
Wa iyazu billah.
Me yasa? Saboda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Bari mu ɗauko misalin da yake da alaka da bahasin mu na hadisi da isnadi. Mu buga misali akan wata ruwaya ita ma da ta zo a cikin Sahihul Bukhari, wadda malaman salafiya suka yi gaba suka yi yamma, dole sai sun nema mata mafita, saboda ba ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Sai sun tabbatar da ita.
Za a haska muna wannan hadisin na biyu da ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Hadisi mai namba 21, babu wujubin nafaqati alal ahli wal iyal.
Babi mai 20.
Babi ba, afuwan, ba nambar hadisi ba, 21, babi na 540.
Eh, na'am. Hadisi na 540.
Hadisi na 540, masha Allah, Allah saka da alkhairi ba yake cewa qal haddathani Abu Huraira qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam afdalu sadaqati ma taraka ginan wal yad al-ulya khairun min al yad al-sufla wabda biman ta'ulu تقول المرأة إما أن تطعمني وإما أن تطلقني، ويقول العبد أطعمني واستعملني، ويقول الابن أدعمني، إلى من تدعني.
Haka. Na'am.
فقالوا يا أبا هريرة سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لا، هذا من كيس أبي هريرة.
Subhanallah.
Wannan ruwaya ce a Bukhari. Cewa hadisi ya zo, ya ce haddathani Abu Huraira.
Eh. To.
Abu Salih yake cewa Abu Huraira ya bani labari.
Eh.
A labarin shi ne ya fara, ya ce ƙalan nabiyyu, manzon Allah ya ce.
To.
Farkon labari, ‘yan uwa su lura, ba fa ni na ce Abu Huraira ya ce ba fa, Bukhari, al-Imamul Bukhari ya nakalto ya ce Abu Huraira ya ce.
Eh.
Kada gobe wani ya ce Judi ya zagi Abu Huraira.
Eh.
La la la, ni ina nakalto abin da Imamul Bukhari ya faɗi ne.
Imama
Yawwa, kada wani ya ce na zagi Abu Huraira. La la, Imamul Bukhari ya faɗi. Bukhari kuma duk wani malami a malamin sunnan ka tambaye shi a gidan shi akwai Bukhari Maulana.
as-sunna, duniyar sunna. Haka.
Yake cewa ya ce ƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kaga asalin magana ya ce manzon Allah ya ce.
Ya kawo hadisin, ya ce abdalu sadaka, mafi alkhairin sadaka, har zuwa ƙarshen hadisin. Bayan ya gama, sai waɗanda yake ba labari suka ce, ya Aba Huraira, sami'ta hadha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Da gaske kaji manzon Allah ya faɗi wannan ruwaya ɗin? Qala la. Ya ce ba daga manzon Allah na ji ta ba. Ya ce hadha min kisa Abi Huraira. Wannan hadisi ne da na fito da shi daga jakar Abu Huraira.
Ikon Allah.
Wannan hadisi me yake nunawa? Hadisan da Abu Huraira yake faɗi guda nawa ne? Guda biyu. Kala biyu ne. Akwai waɗanda ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai waɗanda kuma daga jakar shi ya fito da su. Ƙa'ida, matuƙar aka ce saboda isnadi ya inganta ne, dole a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an yi mishi sihiri, wa yayi watanni 6 yana ganin kamar yana haɗuwa da mace amma ba haɗuwa da ita yake yi ba. Akwai buƙatar a zo a gaya ma al'umman musulmi Abu Huraira hadisan shi akwai na manzon Allah, akwai waɗanda ya fito a jakar shi. Akwai malamin salafiyan da ya haka da suka zo nan, malam wannan yayi gabas, wancan yayi yamma, wannan yayi arewa, me ake nufi da jaka, wa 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 ila akiril qa'ima.
Na'am.
Me yasa? Saboda Abu Huraira ne. Wa illa wallahi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne da sun tabbaka mishi ka'ida. Saboda haka ƴan uwa, bahasi ba kawai bahasi isnadi isnadi ba. Lala, akwai buƙatar al'ummar musulmi su dawo cikin hayyacinsu.
Gaskiya ne.
Muna da buƙatar wani ma'auni na haƙiƙani wanda zai tantance mana da gaske hadisin gaske da hadisin da ba na gaske ba.
Mm.
Wa illa isnadi baya warware matsala, baya warware matsala.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Akwai buƙatar mu samu wannan. Shi yasa mu a mahangar mu da akan asasin dalilai da hujja da suka tabbata a littattafanmu, sawa'un hadisai ne da dalilai na hankali, cewa ma'auni na asasi shine Alƙur'ani mai girma.
Mm. Eh. Mm.
Saboda haka in masu kallon mu suka ji mun ce wai isnadi ya inganta a makaranta kaza, amma saboda bai cika sharuɗa ba ba za mu karɓe shi ba, kar su yi mamaki. Mu a gurin mu ba isnadi ba ne ƙashin bayan ingancin ruwaya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lala, muna da ma'aunan mu, babban asasi a gurin mu Alƙur'ani mai girma shine ƙashin baya.
Shine ƙashin baya.
Ruwaya komai kyanta, komai ingancinta, kowane littafi ta zo, ko a kafi ta zo maulana.
Mm. Mm.
In ka bi lijantukan malamanmu, akwai hadisan kafi da yawa da malamanmu suka yi wurgi da su, suka ce ba su inganta ba. Me yasa? Sun saba ma Alƙur'ani, sun saba ma Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Haka ba mu da wani littafi sahihi ma a wajen.
Ba shi yasa ai a Shi'a ba wani littafi sahihi, babu, Alƙur'ani ne kawai sahihi.
Sai Alƙur'ani kawai.
Saboda haka yan uwa masu kallon mu, idan suka ji muna bahasin cewa isnadi ya inganta ko bai inganta ba, su yi mana uzuri.
Mm.
Mu ba a mahangar mu ba isnadi shine kashin bayan komai da komai ba.
Haka. Mm.
Kamar yadda na faɗi, hadisan da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa na minni wa ana minhu, ko wa na minni wa ana minka, mu fa ba mu ce kar sauran al'umman musulmi su karɓa ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Eh. Haka.
Lala, su a littattafansu idan ya tabbata isnadin shi ingantacce ne, kuma su isnadi shine kashin bayan ingancin hadisi a gurin su, la mushkila, su karɓa.
Mm. Sai su yi aiki da shi.
Wannan kuma hujja ne a kansu.
Mm.
Amma mu a gurinmu ba hujja ba ne matuƙar bai tattara waɗannan sharaɗin da muka faɗi guda uku ba.
Bizan. Mm. Kuma abin da ya zama hujja a kansu ba hujja ne kanmu ba.
Kuma hujja abin da kamar yadda abin da ya zo a littattafanmu ba hujja ba ne a kansu.
Mm. Abin da ke hujja a kanmu.
Shine wanda mu mun na ruwaita, su sun ruwaita, mu mun inganta, su sun inganta, kuma da sharaɗin ya zama bai saba ma Alƙur'ani mai girma ba.
Hakan.
Wa illa ko da sun ruwaita, Shi'a sun ruwaita sun ce isnadin ya inganta, Shi'a sun ce isnadin ya inganta, amma ya zama ruwayar ta saba mu Alkur'ani, yan uwa masu kallo su buga wannan ruwayar a jikin bango.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Yudrabu bihi ardal jidar, a samu bango kyakkyawa a buga.
Aradal.
Saboda haka da nake cewa sharuɗa guda uku, da sharaɗi fa saƙon ruwaya ɗin kada ya saba ma Alƙur'ani mai girma, sawa'un saɓawa ne ta jizi'i ko mawdu'i ko majmu'i da muka ƙi ma masu kallon mu bayani, cikakken bayani a kansa.
Mm. Alƙur'ani. Mm. Mm.
Wannan a dunkule ƙarin bayani, kar ya zama mun tafi mun bar baya da kura, kada wani ya ce ai shi abin da ya sani isnadi shine ƙashin baya, amma yanzu mun zo da wata bid'a.
Na'am. Eh. Hakan.
Lala, ba bid'a muka zo da ita ba, muna da dalilai masu tarin.
Yawa a kai. Wannan kuma abin da muka faɗi akan salafiya babu ƙage, ba ƙazafi. Da bahasin mu manzon Allah ne a mahangar salafiya, da mun kawo zantukansu da yawa na cewa wancan hadisin ya inganta, kamar yadda mun kawo yadda suka rinka kwana da kwana da hadisi ya zo akan sahabi. Wannan kuma 'yan uwa masu kallon mu, ku yi haƙuri, bari mu faɗi wata haƙiƙa. Da wannan isnadin suka laɓe suka yi ma uwar muminai Aisha zagin da ba wata matar annabi da suka taɓa yi ma irin wannan zagin. Duk wannan kuwar da ka ji salafiya suna yi, ummul muminina Aisha, na Aisha wa radiyallahu anha wa ila akhir, ba wata matar annabin da suka zaga irinta.
radiyallahu
Wannan shi ma masu kallo a matsayin dawa wani lokaci za su ji cikakken bayani a kai a lokacin da aka ga ya kyautu da dacewa a buɗe wannan bahasin. Saboda haka a dunkule, a taƙaice, babban asasi a gurinmu shine Alkur'ani mai girma.
Sai dai amma ta yi ta wannan ruwaya ta ƙarshe ba faɗin da aka ɗauko ta.
Yawa, to malam ka ba matsala, za a haska mana ibara ɗin Aljami'u Sahih, shine dai wannan littafin da ma muka faɗi, a kitabun Nafaqat, juz'i na 5, shafin shi ya gabata ina ji a can sama, ko kuma to juz'i na 5 dai, Allah karim.
Kila masu kallo suna rubutawa su je su tabbatar. Shafin ya yi sama.
Shafi ɗin babu shi nan, inda mutum ya koma babu wujubin nafaka alal ahli wal iyal a cikin shi Sahihul Bukhari ɗin, hadisi mai namba 540, zai ga wannan a kitabun nafaqat.
A cikin. Bilhassal ma shi nan ba shafi ba ta da mahimmanci tunda bugun yana bambanta.
Zai iya bambanta.
Amma aka riƙe babi da namba hadisi, to ko a kwamfuta ne, a intanet aka buga, kila hadisin zai buga.
Da sun buga wannan babi din, musamman in suna da kayan zamani, da sun rubuta min kisa Abi Huraira, wannan ruwayar za ta zo musu, malam.
Masha Allah, cikin sauƙi kenan.
Yawa, wannan dai a dunkule abin da ya shafi ƙarin bayani akan zaman mu da ya gabata.
Na'am. To gafata malam, muna godiya sosai, muna fata masu kallon mu an gamsu da bayanai, in kuma ba gamsu ba muna sauraron wayoyinku insha Allah. To gafata malam, sai mu koma kan abin da dama muke magana akai, abin da ya shafi a juyin juya halin Imam Husaini amma a mahangar makarantar salafiya. To tambayar mu a nan, shin manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yayi ta'amuli da ita saura din, duk da a zamanin sa bata auku ba? Shin yayi wasu nuni, wata magana ko wani abu makamancin haka akan ita wannan saura ko kuma juyin juya hali na Imam Hussein da zai faru bayan babu shi a wannan duniya din?
To Malam Abdullahi, kamar yadda muka yi ma 'yan uwa masu kallon mu alkawarin cewa insha Allah subhanahu wa ta'ala juyin juya halin Imam Husaini a cikin hadisan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za mu yi magana akan abubuwa guda uku ne. Abu na farko, cewa shin akwai wani hadisi da yake nuna cewa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Husaini ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Wannan kuma a iya abin da lokaci ya bamu da kuma yanayi mun iya faɗin abin da ya sawwaka, wanda a dunkule yana tabbatar da wannan abin na farko. Abin na biyu shine ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da gogayya da juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam kafin aukuwar shi. Abu na uku da muka yi ishara da nuni a kai shine ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da ita bayan aukuwar ita saura ko kuma juyin juya halin ɗin Imam Husaini alaihi salam. Saboda haka yanzu za mu shiga bahasi na biyu, cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam tun kafin juyin juya halin ya auku. Idan muka koma ma ruwayoyi, za mu tarar da cewa akwai ruwayoyi masu yawa a littattafan al'umman musulmi, sawa'un littattafan ahli sunna ne ko littattafan salafiyya, izala, wahabiyya, ko kuma littattafan shi'a.
Bari mu fara kamar yadda muka saba da nakalto ruwayoyin, mu kawo su a cikin littattafan sunna tare da kawo zantukan malaman da suka inganta shi daga littattafan su malaman sunna ɗin, wa kazalika daga littattafan malaman salafiya. Za a haska muna wannan hadisi ɗin, hadisi mai namba 648. Yake cewa an Abdullahi ibn Nujayyin an abihi annahu sara ma'a aliyin wa kana sahiba madharatihi falamma hadha Nainawa wa huwa muntaliqun ila Siffin fanada Ali isbir aba Abdullah, isbir aba Abdullah bi shatt al-Furat. قلت وماذا يا أبا عبد الله؟ قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم وعيناه تفيضان. قلت يا نبي الله أغضبك أحد؟ ما شأن عينيك تفيضان؟ قال بل قام من عندي جبريل قبل فحدثني أن الحسين يقتل بشط الفرات.
Allah sarki.
قال فقال هل لك إلى أن أشمك من تربته؟ قال قلت نعم. فمد يده فقبض قبضة من تراب فأعطانيها فلم أملك عيني عن فادته ko ainayya an fadata.
Allah sarki.
Yake cewa an karɓo daga Abdullahi ibn Nujayyin daga baban shi cewa haƙiƙa ya yi tafiya tare da Imam Ali alaihi salam, kuma shi ne wanda ya kasance yana kulawa da abubuwan kama ruwa alwalar Imam Ali alaihi salam. Ya ce falamma hadha bin Nainawa, a lokacin da suka kawo Nainawa, a lokacin da suke ƙoƙarin zuwa Siffin, Sunan guri ne, muhalli ne Nainawa.
Sunan waje ne kenan.
Da suka yi kusa da Nainawa ɗin, suka gefen Nainawa ɗin, sai suka a hanyar su ta zuwa Siffin, fanada Ali, sai Imam Ali ya ce isbir aba Abdullah, ka yi haƙuri Imam Husaini. Wannan Imam Ali alaihi salam tun abin bai auku ba, Imam Ali alaihi salam da ya bi ta Karbala sai yake cewa ka yi haƙuri Imam Husaini, ka yi haƙuri Imam
Nainawa kamar sunanta ne kafin Karbala ɗin kenan.
Nainawa duk suna ɗaya ne.
Aha, shine Karbala ɗin.
Guri ɗaya ne a dunkule a taƙaice da ake kira da Karbala ko kuma Nainawa. Ba ina cewa bidabdi dole ya zama ba su da bambanci ba, amma dai a ɗabi'ance Nainawa da Karbala abu ɗaya ne a dunkule a taƙaice.
Mahalli ɗaya ne.
Wannan masu neman bambanci, akwai bambanci ko bidab da ɗaya ne, wala Allah wannan za su iya koma littattafan tarihi. Amma dai a za ka ji a ruwayoyi sukan kira shi da Karbala, sukan kira shi da Nainawa. A tarihi ma za a ce an kashe Imam Husaini a Nainawa, za ka ji an ce a Karbala, wawa ila akidul ka'ima. Yake cewa lokacin Imam Ali alaihi salam yana tafiya zuwa Siffin, sai ya ce isbir aba Abdullah, isbir aba Abdullah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri aba Abdullah akan abin da zai same ka a shaɗil Furat.
Allah sarki.
Sai mai wannan mutumin da yake tare da Imam Ali alaihi salam, wanda yake kulawa da kayan alwalar shi, sai yake cewa wa ma za ya aba Abdullah, me yasa kake cewa ya haƙuri ya aba Abdullah, menene zai samu aba Abdullah ɗin? Qal, sai Imam Ali yake cewa dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga gurin manzon Allah za ta yaumin wata rana, wa ainahu tafidan, idanun shi suna kwarara da hawaye, hawaye suna kwarara daga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala
Manzon Allah yana kuka tun ba a kashe Husaini ba. Yanzu da muke kuka akan Husaini aka ce mun kawo biɗa. Wala Allah dan Salafiyan da ya bunƙasa maulana zai ce suna ta kuka an kashe Husaini, sai menene an kashe Husaini?
Alhalin sunna ne. Kamar yadda wani ya faɗa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tun ba a kashe shi ba yake zubar da hawaye.
Allah sarki.
Hawaye suna kwarara daga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuka akan Imam Husaini menene?
Sunna.
Qultu, sai Imam Ali ya ce ya nabi Allah, ya kai manzon Allah, wani ya fusata ka ne?
Me ya samu idanuwanka suke hawaye yake kwarara daga idanunka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi ba wanda ya fusata shi. Ba da jimawa ba Jibril alaihi salam ya bar wannan gurin. Kuma ya bani labarin cewa za a kashe Imam Husaini a Shattil Furat, wanda shine Nainawa Karbala a dunkule a takaici. Ƙala, sai shi manzon Allah ya ce, faƙala, sai Jibril ya ce min, kana so in shinshina maka ƙasar gurin da za a kashe Imam Husaini alaihi salam? Manzon Allah ya ce eh. Sai Jibril ya miƙa hannun shi ya ɗauko ya yo danƙa ɗaya daga ƙasa ɗin, sai ya bani ƙasa ɗin.
Allah sarki.
Manzon Allah yana cewa ina ganin wannan ƙasar sai na kasa mallakar idanuna, har ya zama hawaye yana ta zuba da kwarara akan idanuna.
Subhanallah.
Wannan shine dalilin da yasa yanzu kai Imam Ali alaihi salam ka tarar da ni na zubar da hawaye. Dan Allah dan Annabi, idan zantukan da salafiya suka faɗi akan juyin juya halin Imam Husaini gaskiya ne, cewa bai kawo komi ba sai fasadi, ba dan ceton manzon Allah ba ba zai shiga aljanna ba, ya tashi da wani aiki da babu alkhairi a ciki, ya yi wani aikin banza kamar yadda Jaban Han ya ce, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi kuka? Manzon Allah yana kuka akan aikin banza? Manzon Allah yana kuka akan fasadi? Sannan idan manzon Allah ya yi, da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba wani daraja yake da shi ta a zo a gani a gurin su ba, wannan ba da'awa nake yi ba, waƙe iya ce, a kaddara yayi, me yasa Allah subhanahu wataala zai kimanta al'amarin har Jibrilu ya tafi ya ɗobo ƙasa ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Duk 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 a aikin fasadi ne. In an yi magana sun cika duniya da ihu kuwa sunna sunna sunna. Wace sunna? Na akalla ka zo kai kuka ko da rana ɗaya ce kan Imam Husaini. Manzon Allah ya yi ko da rana ɗaya ce. Ba mu ce ka sa buƙaƙen kaya ba, ka bar 'yan shi'a da kayansu, ba mu ce ka fito waje ba, la la la, akalla cikin ɗaki tsakanin ka bainaka wa bainallahi ka yi kuka saboda sunna ne. Me yasa da a sunna baka, me yasa a sunna ka manta da wannan? Shi ma sunna ne.
Sai yanke wando kan.
Allah karim. Wannan ruwaya din ta zo a Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, a wannan Musnad din da dai an saba bugun Mu'assasatul Qutba Misra, juz'i na farko, shafi na 647. Wannan ruwaya din ba shakka ba shubha akan cewa a mahangar Ahmad ibn Hanbal sahihi ya ce ingantatta. Amma waɗanne malamai, lokaci yayi ne?
Lokaci yayi.
To insha Allah malaman da suka inganta shi, insha Allah nan gaba za mu yi bayani.
To ka fita malam, muna godiya sosai. To masu kallon mu, na san tambayoyi za su bujiro wa mutane, shin manzon Allah ya san da haka, me yasa abin ya faru? To wannan sai a koma abin da ya shafi littattafan tarihi, za ga sirrin shi kashe Imam Husaini a Karbala, menene sirrin ciki, me kuma ya haifar, ba abin da mutane suke ji a speaker daga malaman salafiya ba. Muna godiya sosai bisa kasance ku tare da mu. Za mu je hutu, mun dawo za mu ji ra'ayoyinku. Assalamu alaikum.
Gaishe ka ya Ahmad Sani jika agumma.